Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka za mu magana akan abin da ya shafi wato istigilali wal waqti, wato mutum ya yi ƙoƙari ya riƙa ciki damarsa da yake da ita. Duk lokacin da ka samu faraga, ka samu littafi ko na boko ko na addini kana karantawa. Yin hakan shi zai iya kaɗar da hankalinka dangane da wato abin da ya shafi tafiya ka je ka aikata wannan istimna'i. Shi ma ya ƙunshi abubuwa masu wato abubuwa guda takwas. In lokaci ya bar mu insha Allah za mu yi bayani a kansu. Na farko akwai ba da al-yawm bil istiqazi li salati subhi. Ka fara in kana makara a bacci, ka yi ƙoƙari ka riƙa halartar sallar asuba. Wa ta'addiyaha fi jama'ati zukur, wato ka yi ƙoƙari kana ba da wannan sallar a cikin jam'i. Wa yustahabbu al-istiqazu qabla zalika, kuma an so mutum ya farka kafin haka bi sa'atil da wani lokaci bi qiyamil layli, mutum ya tashi Allah kamar ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ya yi Allah ya yi sallah ko da raka'a biyu ne, ya kuma roƙi Ubangijinsa. Kuma ‘yan uwa masu albarka, a sujada a nan ake roƙon Ubangiji duk wata buƙata. Ka zubar da hawaye, ka nuna kai gajiyayye ne, ƙasashe ne, in Allah ta'ala ya yarda zai biya maka buƙata. Wal istighfar du'a, da yi addu'a, wal istighfari, da yawan istighfar jami, ka yi istighfari wa kanka da kuma sauran al'umma. Na biyu, yali zalika qira'atu ma tayassara min alqur'ani, abin da zai biyo baya zama cewa karatun alqur'ani ne za kana yi. Aw kutubul ada'iyya, kuma littafin askar, aw kutubul hadifa, ko kuma littafin da kake nufi, ko hand out ne in kai ɗalibi ne ko malam ko ɗalibin sakandare. Wal hifz minha, da ƙoƙarin kiyayewa, wa in kana waqtud dirasa, in ya kasance lokacin dirasa ne, wato lokacin karatu ne, aw amal, ko kuma lokacin aiki ne, la yazalu ba'idin tazawulu riyadatul khafifa, kar ya zama cewa ka zauna ba ka motsa jikinka. Yin motsa jikin yana ƙara gyara maka jini, ya ƙara baka lafiya, ƙasusuwanka da suka yi rauni akan wannan istimna'in shi ma zai samu ya samu walwala sosai. Wa yufaddalu, abin da yafi, adami udatu il firashi, rashin wato komawa shimfiɗa, illa idza galaba na'as, sai da in gyangyaɗi ya yi nauyi, kaga baccin kana ji sosai, fala ba'asa wal waqtin qasir, ba laifi ka je ka ɗan kwanta kaɗan. Sai na uku, mada ila yawmil amali, wato ka ci gaba da zuwa aiki, madrasati aw jama'a aw wazifati aw a'mal manziliya, ka ci gaba da zuwa ko makaranta ko jami'a ko kuma aiki ko kuma aikace-aikacen gida. Wa yaqsidu fi dhalika, ana baka fi ibadatillah, wajen yi wa Allah ibada, wal ibti'ada fihi, da kuma nisanta duk abin da za ya saɓa masa. An zumala'i su'i, ka ƙauracewa wato munanan abokanai, aw ashabul qasasi, ko kuma ma'abota masu kawo ƙissoshin da ba su da tasiri a rayuwar ɗan adam. Sai na huɗu, fatratun ba'da zuhur zahir takunu galiban lil gar'i war raha, ya kasance lokacin da ka samu mafi rinjaye ka yi amfani da shi yadda ya dace, warraha, lokacin hutu, wa qada'i ba'dul ashghali lazima, da kuma ƙarar da sashin wasu wato lokutan naka domin fa'idar kanka, ma'a tajannubin nawmu ba'da al-asri il maghribi aw isha, tare da nisantar wato bacci bayan sallar asar ko kuma magariba.
Na gani wayar malamin nan na kira shi ba ta shiga.
Aw isha wal istibdal.
Bari in rufe yanzu kawai in dawo.
Na'am. Aw isha wal istibdali bi nawmihi khafifa ba'da salati zuhri qailula in amkana, da kuma yin amfani da abin da ya shafi wato bacci bayan sallar azhar, shine ake cewa ƙalula, idan har ya kasance dole sai ka yi. Sai na biyar, tanawul asha'i khafifa, idan zaka ci abincin dare ka ci kaɗan, Ma'a ahali, tare da ahali, wa muhawalatun nawmul ashira masa'an. Ya zamanto ka yi ƙoƙari kana kwanciya ko da ƙarfe 10 ne. In ka kwanta, in za ka kwanta, ka yi alwala, ka yi addu'a, ka kwanta, ka kashe wayarka. Kan ma ka sata a silent kar a dame ka da sauransu. Kuma ka kwanta, mun yi bayani ga yadda za ka yi kwanciya, tsagin damarka za ka kwanta kamar yadda ake kwantar da mamaci. Sai na shida, domin wannan kwanciyar da za ka yi baka da garanti za ka tashi, ban da garanti zan tashi, baka da garanti, ba ta da garanti za ta tashi. Mun fahimta? Sai na shida, istiglal khamis wal juma'a, ka shagaltu da Alhamis da Juma'a li ziyarati ahali, wajen ziyarar family. Ko da ba a zumunci a familin ku, kun san kowane family akwai yanayin mu'amalar da kuma yanayin fahimtar juna, za a ga zumunci yanzu ya lalace, wa iyaz billah. To kai kar ka kasance, ka yi ƙoƙari in ma ba a ziyartar taka, kai ka yi ƙoƙari ka yi ziyarta. In kana da 'yan uwa masu kuɗi, kana ganin cewa in ka je ko kin je kamar suna ganin kin zo kwaɗayi ko ka zo kwaɗayi, kai dan Allah za ka yi domin ladarka tana wajen Ubangiji. Wa marasatu anshidatu, da kuma yawan wato zuwa irin lambu haka kuma a'a zuwa garden haka da sauransu, nafi'a masu amfani, wa ukhra riyadiyya, da kuma wajen wasanni, ma'a rufaqa'ul khairi, tare da abokanai na alkhairi wanda za su iya tunasar da kai Allah ya ce, Annabi ya ce. Aw fi marakizil madarisiyya, ko kuma abin da ya shafi cibiyoyin koyar da ilimi kamar irin majalisar ilimi. Wa kazalika alqira'atil hadifa min alqur'ani, haka nan karance-karancen da suke masu manufa kamar Qur'ani, wasira da kuma sira, wal hadar, da abubuwan da suke na izina da ibra kamar dai sira kenan, min qada'il layli, wato wajen ƙarasar da wannan daren, min fimi ila qiyam, daga wato daga filin failin ila qiyam, wa min aganiyati ila aganiya, likai la yufsidu jahal usbu, domin yawan kallace-kallacen batsa ko waɗanda suke ba su da amfani ba za su iya sa ka cimma wannan manufar taka ba ko wannan hadafin naka a wannan satin. Sai na bakwai, dhahaba ila maktabati islamiyya, ka yi ƙoƙari kana zuwa laburare laburare na musulunci, wanti qa'ima ɗibu lahu nafsu, wanda zai iya daɗawa ranka, min mawadi'i, da abubuwan da suka shafi maudu'ai ko topic topic da za ka karanta a laburare. Wal buddu fi tagaziyatir ruh biha, kuma ka ginu ka wadatu da wannan yawan karance-karancen, wa qada'u juz'i min waqti istima'i wal qira'a, ya zama cewa ka ƙara shi wannan awa 2 za ka yi, awa 3, awa 1 ko awa 2 ga abin da za ka yi na amfani, awa 2 zuwa 3 ga abin da za ka yi na karatu da kuma sauraro. Sai na takwas na ƙarshe, ‘yan uwa masu ɗauka, alƙiyam bi ziyarati usbu'iyya aw shahariya, ka yi ƙoƙari ka tsayi duk sati Juma'a. In ban manta ba, ‘yan uwa masu albarka, muna yara ana muna wato a shirya mu mu tafi duk ranar Juma'a je a kai ziyara. Yanzu kuma in kun duba za a ga kusan kaso 90 ko 80 an daina irin wannan. Usbu'iyya aw shahariya, kuma duk ƙarshen wata ko kuma duk sati. Li ba'adil halatil mardiyya sa'abiyya, da kuma irin kamar asibitoci ana tafiya ana nuna wa yara tausayi da sauransu, amma yanzu an daina. Ba sai ka san mutum ba, za a je a kai ziyara asibiti, mustashfiyat, asibitoci, aw daurar aitam, ko kuma a'a gidajen menene marayu, wal ajiza, da kuma gidajen gajiyayyu, awul mu'aqibina, ko kuma waɗanda aka yankewa wani hukunci, ma'ana kamar irin kurkuku, ko duk sati ko duk ƙarshen wata a je a kai masu ziyara, a masu wa'azi da sauransu. Mun fahimta? Marasa lafiya a janyo hankalinsu, wannan abun lalura ne, jaraba ce Allah ya jarrabe ka, insha Allah Allah baka ikon cinyewa. Mara lafiya, a'a yara ne, kuma kuna da gata, mu ne iyayenku, su ji daɗi. Abin da ya shafi gajiyayyu ne, a nuna musu kamar suna da 'ya'yan. Abin da ya shafi mu'aqib, wanda an yanke masa hukuncin kisa, wani shekara ɗaya, shekara 2, kana da hali, abin bai taka kara ya karya ba, yi ƙoƙari ka yi jihadi ka fitar da shi, ka masa nasiha. Wa kadhalika ziyaratul qubur, haka nan ma ziyarar kabarruka, su ma za su iya tuna ma, je a yi ziyara zai tuna maka cewa to wannan rayuwar da kake, su ma irin rayuwar ka suka yi, yanzu sun mutu. To ko da yaushe kar ka sa kanka wato za ka mutu. Da haka yin wannan ziyarce-ziyarcen ga duk wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, to za a ga yana kawar masa da tunanin ya je ma aikata wannan istimna'i.
Fa kullu dhalika, dukkan haka, yazkuru bi ni'matin khaliqu, yana tunasarwa mutum wato ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayansa. Wa yakunu khairul mu'ayyin, zai kasance alkhairi ne bayyananne ala taghallubu alaiha, abinda ya shafi mafi rinjaye akai. Iza tamma tadhakkuru hadhihi al-mawaqit, idan har ka cika ka tuna wa'annan ni'imomin da Allah ya maka, wasu bai masu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya ƙari mu lafiya. 'Yan uwa masu albarka, istimna yana da matuƙar illa, yana da haɗari sosai. Yana da haɗari sosai, mu guje shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Waɗanda suka shiga cikin wannan yanayi, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke sha'awar shiga, ya Ubangiji Allah ya nisanta su da shi. Kar a manta, 'yan uwa masu albarka, a mana subscribe, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.